Was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Sanin kowa ne hadisin na Aisha tana faɗa cewa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana yin wata uku ba a ɗora tukunyar abinci ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce to da me kuke rayuwa alhalin ga ku matansa har tara? Sai ta ce muna rayuwa ne da baki guda biyu, bakin dabino da bakin ruwa. A tarihin musulunci a shekara ta 18 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da Sayyidina Umar dan Khattab shine halifa, an yi wata annoba da ake kira da suna Amul Ramada.
Radiyallahu anhu.
Al-Imam Ibn Kathir a cikin littafin Al-Bidaya wan Nihaya ya ce summiyat Amur Ramadati li'anna al-arda iswaddat min qillati al-matar hatta ada launuha shabihan bir ramadi. Wasu malamai suka ce an kira ta da suna Amul Ramada ne, kalmar ramada shine toka. Yace wai saboda tsabar kamfa da fako da ƙeƙashewar ƙasa da ɗaukewar ruwan sama har sai da ta kai launin ƙasa ya yi kama da launin toka saboda rashin ruwa. Wakila a wani ƙaunin aka ce li'annaha tusfi arrihu ko tasfi arrihu turaban karramadi. Wasu malaman suka ce an kira ta da Amul Ramada ne saboda iska tana ɗiban ƙasa tana watsarwa cikin sauƙi kamar yadda take ɗiban toka tana watsarwa. Kun san toka ta fi ƙasa rashin nauyi, iska ta fi ɗiban toka sama da ɗiban da take wa ƙasa. To amma ƙasar sai da take ita ma ta bushe, bushewa irin na toka, ya zama ba ta da nauyi, ita ma iska tana watsi da ita. Ibn Kasir ya ce wa yumkin an takuna summiyat li kullin minha, zai iya yiwa duk waɗannan dalilan guda biyu su yasa aka sawa wannan shekara da Amul Ramada, shekara ta 18 bayan hijira. To sai Ibn Kasir yake cewa wa qad ajdabatin nasu fi hadhihi sana bi ardil Hijaz. Hakika mutane sun samu kai a cikin halin fari da fako da kamfar abin hannu da talauci a ƙasar Hijaz. Yace wa jafalatil ahya'u ila al-madina, har sai da mutanen ƙauye duk suka baro ƙauyukansu suka dawo cikin gari, kamar da yadda yake faruwa a yanzu. Za ku ga duk mutanen ƙauye sun taho gari, saboda in dai ƙauye ya bushe to ina ne mafita? Birni. Matuƙar ana so mutanen ƙauye su zauna a ƙauye to sai an kai ci gaba ƙauye, wanda kuma shine abin da Sayyidina Umar yayi kamar yadda za mu ji. Ibn Kasir ya ce walam yabqa inda ahadin minhum zadun, har sai da ya zama babu wani wanda yake da abincin da zai ci a gari ma ba a ƙauye ba. Falaja'u ila amiril mu'minina, duk mutane suka tattara suka tafi wajen sarkin mu'minai shine Sayyidina Umar a wannan lokaci. Fa anfaqa fihim ma min hawasil baitil mali mimma fihi min al-at'imati wal amwali. Sayyidina Umar ya buɗe taskar gwamnati, aka dakatar da dukkan wani project, ba maganar gina titi kuma yanzu, ba maganar gadar sama ko gadar ƙasa, mutane suna yunwa. Sayyidina Umar ya dakatar da dukkan wani project, ya ce a buɗe taskar arziki mutane su ci abinci. Hatta amfadahu, sai da ya zazzage lalitar gwamnati gaba ɗaya, kuɗin gwamnatin Madina sai da ya ƙare don talakawa su ci abinci. Wa alzama nafsahu, bayan haka Umar ya ɗora wa kansa nauyi Allah ya akula sama wala sabinan hatta yakshifa ma bin nasi. Umar ya ce ba zai sake cin wani abu mai kitse ko mai mai ba har sai mutane sun ci sun ƙoshi. Malamai suna cewa sai da ta kai cikin Sayyidina Umar yana kuka irin na basir, wanda yana daga cikin dalilan da ke sa ka ji cikin mutum yana ƙugi, ya zama cikin babu wani abubuwa na more rayuwa, babu wani abu na fruit, babu wani abu na maiƙo-maiƙo, kawai dusa ake ci. Da haka Umar ya koma cin busasshen abinci domin me? Domin talakawa su samu wadata, domin talakawa su samu abin da za su ci. Fakana fi zamanil khasbi yubathu lahu al-khubzu bil labani was samani. Mai ba da labari ya ce a lokacin yalwa kuwa abincin Umar abinci ne irin na shugaban ƙasa, abinci ne na yalwa, abinci ne na wadata, madara ce, nono ne, maiƙo ne, kitse ne, duk waɗannan su ne abincin da shugaban ƙasa yake ci a lokacin yalwa. Thumma kana Amul Ramada, daga baya kuma sai aka shiga halin kunci, halin kakanikayi, yubathu lahu bizaiti wal khalli, sai ya koma kadai abin da ake wa Umar abinci da shi kwaɗa ne, sai dai a dafa abincin babu miya a ɗan zuba mai.
Wa kana yastamri'u zait, suka ce wani lokaci ma babu abincin, man kawai Umar zai ɗauka ya tsotsa ko ya kurɓa. Wa kana la yashba ma zalika, tare da haka Umar baya ƙoshi. Kuma fa ba wai ba abincin da za a ci ba ne ba fa, amma saboda kishin talakawa akai talakawa su ci. Faswadda launin Umar, launin Umar ma'ana fatar jikinsa har ta koma tana baki, alamar wahala. Wa taghayyara jismuhu, jikinsa ya canja, hatta kada yukhsha alaihi min ad-da'f. Ibn Kasir ya ce har sai da aka ji tsoron Umar wata rana ba zai iya miƙewa ba, saboda ba dan tsufa ba Umar ya fara rankwafawa saboda yunwa. Wastamarra hadha al-halu fi an-nasi 9 ashhurin. Ibn Kasir ya ce haka mutane suka zauna a cikin wannan hali na kunci tsawon wata 9. Thumma tahawwala al-halu ila al-khasbi wad-di'a. To daga baya kuma sai Allah ya kawo mafita bayan shugabanni sun yi abin da ya dace. An rage cefanen gidan gwamnati, an rage ɗawainiyoyin da ba gaira ba dalili wanda ake tafiyar da kuɗin al'umma a ciki, an dawo da al'umma kuɗinta don ta rayu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wanshamara nasu anil Madinati ila amakinihim. Ibn Kasir ya ce to daga nan ne mutane duk sai suka yaye suka bar Madina suka koma ƙauyukansu, tunda an ci an ƙoshi abinci ya je ƙauye. Ibn Kasir ya sake kawowa dai a cikin Albidaya wan Nihaya hikayatan an Shafi'i, ya kawo asar da aka samu daga Imamu Shafi'i, ya ce qala Shafi'i balagani. Imamu Shafi'i yana ba da labari shi ma game da Amul Ramada, ya ce labari ya ishe min anna rajulan min al-arab, wani mutum daga cikin Larabawa, qala li Umar, ya gamu da Sayyidina Umar ana tsaka da bayan an fita daga wannan yanayi, sai yake cewa da Umar hina tarahalat al-ahya'u anil Madina, lokacin da mutanen ƙauye suka daɗe suka koma Madina, sai ce laqadin jalat anka wala an wali annaka labinu harra, mutane sun watse sun bakka saboda kai labinu harratin, ma'ana mai sauke nauyi ne, ai wasaitan nasa wa ansabtahum wa ahsanta ilaihim, mutane sun daɗe sun bakka, ma'ana kamar yana yi wa Umar habaici, to yanzu gashi nan tunda ka ba su duk sun watse sun bakka. Sai ce to amma na gano abin da yasa suka watse suka bakka saboda kai musu adalci. Abin da wannan yake nunawa ya yan uwa, duk lokacin da kaga talakawa kullun a gindin shugabanni, to shugabannin ne suka shaƙe makogwaransu. Yanzu zaka sha mamaki a lokuta irin makamantan wannan, sai ka je ka tarar a rawun ɗin gidan gwamnati, sai ka tarar da 'yan ƙauye suna kwance akan ran about suna bacci. Saboda me? Idan ka koma local government zaka tarar duk sakatariya ta bushe, babu komai a local government, local government ɗin mu a bushe. Ibn Kasir ya faɗi wannan a cikin Albidaya wan Nihaya juz'i na 7. Yaqulu Jamaluddin Abul Mahasin, Jamaluddin Abul Mahasin yayi wani littafi mai suna An-Nujum adh-Dhahira fi Muluki Misr wal Qahira. To shi ma yana ba da tarihi na fatara da yunwa cikin wannan al'umma dan a faɗa wa mutane mafita. Sai ce fi awakhiri ahadi Bani al-Abbas, a ƙarshe-ƙarshen zamanin halifancin daular Banul Abbas, azumal ghala'u bi Baghdad, hauhawa farashi ta kankama a Bagdada, hatta akalul jiyab, har sai da mutane suka rinka cin rubabban mushe, warraus, suka koma suna cin kashin awaki da kashin tumaki da kashin raƙuma, wa matu ala turuqi, mutane suka rinka faɗuwa ana tsintar gawawwaki akan hanya saboda yunwa. Wani zaka samu kwana 2 bai ci ba, wani kwana 3, mutum yana tafiya yunwa ta bige shi ya mutu. Irin labaran da muka samu a kwanakin baya a wasu yankuna na wannan ƙasa, an yi ta samun irin haka. Ya ce wa ukilatil kilabu, har sai da aka koma ana cinye karnuka fa, musulmi suna kama kare su yanka su ci, ba wai 'yan daba ko 'yan sara suka ba, da hankalinsu da tunaninsu, amma yunwa da halin kakanika yi. Ya ce wa bi al'aqar bir rughufan, har za ta kai mutum saboda tsananin talauci da bala'i, kana da makeken filinka na miliyoyin kuɗi, amma yunwa za ta sa ka ce a baka gurasa a karɓi filin. Ya ce sai da ta kai ana sai da manyan fulotai da fallon gurasa ƙwaya ɗaya. Ya ce wa haraban nasu ila buldanin ukhra, mutane suka rinka ƙaura suna barin garuruwansu suna koma wasu garuruwa, famatu fi tariqi, kuma duk da haka mutuwa suna ta mutuwa akan hanya. A wani ƙaulin an ce a Amul Ramada da aka yi A cikin sati guda mutum 35,000 suka mutu a Madina cikin gari da ƙauyukanta. Ibn Kasir ya sake faɗa a cikin littafin Albidaya wan Nihaya, ya ce annal as'ara ghalat fi ba'd as-sanawat, haƙiƙa farashi yayi tashin gwauran zabi a wasu shekaru. Ibn Kasir ya koro bayani har ya kai ga cewa wajahada, mutane suka shiga bala'i, ko wajahadun, sannan wuya ta wuya, hatta akala ba'dhum ba'dan, har sai da mutane ta kai suna cin junansu. Idan aka ɗan yi ɓari sai mutane su dafe jaririn su cinye. Idan aka samu wata gawa, mutane sukan iya yankar wani sashi na jikinta su cinye. Ibn Kasir ya ce an yi wannan a tarihi. Dr. Fahad Ibn Abdul Aziz Shuwairif ya yi littafi mai suna Gala'ul As'ar wa Rukhasuha Wasaya wa Nasa'ih. Shi ma a ciki yake cewa wa ma nazala bi haula la yustab'adu nuzuluhu bi ghairihim. Duk abin da ya faru ga waɗancan mutanen baya ba mai wuya ba ne faruwarsa a yau. Wahalar da ta sa jiya aka ci mushe, a yau ma kai ne baka cikinta, wani yana cikinta. Wahalar da ta sa a jiya wani ya mutu da yunwa, yau ma akwai wanda suka mutu da yunwa ko suke mutuwa. Wahalar da ta sa a jiya wani ya ci kashin dabba, a yau ma akwai wanda zaka iya samu irin haka ta same shi. Ubangiji ya ce in yamsaskum karhun faqad massal qauma qarhum mislu wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Idan wata musiba ta same ku, to ba da ku aka fara ba, wasu ma an taɓa musu irin wannan. Kuma kwanaki ne Allah ya ce haka muke kewaya su tsakanin mutane, yawmun laka wa yawmun alaika. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, wannan abu ba abu ne mai wahala ba faruwarsa. A ƙarshe ke cewa fa nas'alullaha rahima ay yaltufa bil ibad. Muna roƙon Allah mai rahama mai jin kai kawai ya tausasa wa bayinsa. Allah ka tausasa mana. To ko a nan ƙasar Hausa, na ji malam yana faɗa a muƙaddima, Dr. Ali Yunus Abu Idris. Akwai malami na wanda cikin malaman da suka karantar da ni Alƙur'ani, yana nan da rai har yanzu, kuma yana cikin garin Kano ɗin nan. Yake gaya min an yi wata yunwa sunanta ƙwaƙuduba. Ya ce ƙarshe-ƙarshen gab da mutuwar Sardauna, ya ce lokacin shi yana ƙasar Kamaru yana karatun Alƙur'ani. Ya ce wallahi a wannan lokacin sai da ta kai ƙwarya wannan da muke gani, ƙwarya ita ake kakkaryawa a niƙa, a zo a yi tuwon ƙwarya, a tuƙa ta, a nemo mata abin da za a jiƙa a matsayin miya, a rinka dangwala ana ci. Iyayenmu da kakanninmu suna faɗa a wannan lokaci ne Bahaushe ya samu dabarun cin ganyayyaki, ganyen lansir ne, ganyen yaɗiya ne, ganyen tafasa ne. Wannan yunwa ce ta sa aka gano kimiyya da fasahar cin waɗannan ganyayyaki, kuma a ƙarshe suka zama alheri. Dalilin afkuwar tsanani da shiga wahalhalu a mahanga ta musulunci, wannan tarihi ne. Hikimar tarihi, ka ji cewa abin ba daga kai aka fara ba, wannan zai sauƙaƙa maka. Shi yasa tarihin annabawa da Allah yake gaya wa annabi, yana gaya masa ne dan ya rarrashe shi. Fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. To da ka yi haƙuri kamar yadda su ma suka yi haƙuri, ku yi haƙuri kamar yadda iyayenmu na da suka yi haƙuri, sai mu nemi mafita irin wacce suka bi suka fita a wajen Allah, sai Allah ya fidda mu. Dr. Badar Abdulhamid Humaisa ya yi littafi mai suna Galawul As'ar wa Kaifa Alajahal Islam, hauhawar farashi da yadda musulunci ya magance wannan matsala. Sai ce mushkilatu ghala'il as'ari min al-mushkilati allati tuwajihu ash-shu'uba wal afrad. Matsala ta hauhawar farashi tana daga cikin matsalolin da suke fuskantar al'umomi a lokuta daban-daban a zamunna mabambanta. Sai ce wa qad yakunu laha asbabuha at-tabi'iyya wal mantiqiyya, suna da dalilai na yau da gobe da kuma dalilai na wani sababi da ka iya jawo su. To sai ci gaba da lissafa dalilan. Kaɗan daga ciki, na farko shine ƙaddara Allah da ganin damarsa. Ubangiji shi ya halicci duniya, kuma yadda yake so haka take gudana. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin.
Ba abin da za ku so ya so sai wanda Allah ya so. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala cikin ganin damarsa da ƙaddarar da yawa duniya ya ƙaddara irin waɗannan nau'uka na sauyin yanayi za su ke biyo baya lokaci bayan lokaci. Domin Allah maɗaukin sarki har rantsuwa ya ce sai mun jarabce ku da yunwa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Wallahi sai mun jarabce ku da wani nau'i min al-ju' na yunwa, min al-khawf na tsoro, wal ju' da yunwa, wa naqsin min al-amwal da talauci, wal anfus da kashe-kashe ko mace-mace, was thamarat da fari. Allah ya rantsuwa waɗannan abubuwan sai sun gudana a duniya ba makawa. To kaga da farko a matsayinka na musulmi, wannan yanayin kansa yana tuna maka da cewa Allah shine mai iko. Duniyan nan kayan Allah ce, yadda ya so haka za ta gudana. Idan duk duniya kowa mai kuɗi ne, in Allah ya so sai an yi yunwa kuma sai an yi ko da kuɗin a hannun kowa. Ba wai shugabanni irin namu na yau ba, baina baina.
Ba da lada.
A'a, hatta shugabannin da 100% masu adalci ne, babu maganar sata ko handama ko babakere a tattare da su, amma a zamaninsu an yi fatara, an yi yunwa. Yanzu mu kalli hadisin na Aisha da take cewa a gidan Annabi ana wata 3 ba a dora abinci ba. Wai a lokacin waye shugaban ƙasa? Shi manzo Allah shine shugaban ƙasa. Amma ake wannan yunwa gidansa ake wata 3 ba a ci abinci ba. To kaga wannan abu ne wanda ya gagaru kundila. Gobara ce daga kogi, Bahaushe ya ce maganinta sai dai Allah. To haka nan ka gangaro zamanin Sayyidina Umar, maganar sata da handama da babakere babu ita a wannan lokacin. Amma ganin damar Allah da kaddarawarsa, duk da ƙoƙarin Umar na kwatanta adalci, amma Allah zai yi aikinsa na Allah na ya nuna duniya kayansa ce, sai yadda yake so za ta gudana. Da haka sai ya jarabci mutane da wannan yanayi kamar yadda ya faɗa. To amma tare da haka irin wannan lokaci kai musulmi mai imani riba ce gare ka. Ya tabbata a hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khair. Mamakin al'amarin mumini, shi komai nasa alheri ne, ko ina ta faɗi sha ne. Sai manzo Allah ya ce wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Ba wanda yake cin ribar caccanjawar al'amura a duniya sai mai imani. In asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lah. Idan abun farin ciki ne ya same ka, baka tunƙaho da takama da jin isa, a'a sai ka gode wa Allah, ka maida al'amarin ga Allah, to wannan godiya sai ta jawo maka alkhairi. Wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan la. Idan abun bacin rai ne ko cuta ko damuwa ko fatara ko talauci ya same ka, to nan kuma sai kai haƙuri, fa kana khairan lahu, hakurin sai ya zame maka alkhairi. Duk abin da Allah yake bayarwa na masu haƙuri in an yi sai ya baka. Dalili na biyu daga cikin manya-manyan dalilai jigo da suke jawo a shiga irin wannan mummunan yanayi shine yawan zunubin bayi. Wani lokaci musiba tana zuwa ne sakamakon laifuffukanmu. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsi. Aw lamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Wannan duk suna nuna mana cewa laifuffukan mu sukan jawo mana waɗansu abubuwa na musibu kamar yadda yake faruwa a duniya a wasu lokuta, amma ba kowane lokaci ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da Imam Ahmad da Imam Al-Hakim da wasu daga cikin malamai duk suka rawaito, Hakim ya sahaha kuma Zahabi ya ce haka ne. Annabi ya ce innar rajula la yuhramu rizqa bizanbi yusibuhu. Sau da dama mutum akan hana shi arziki saboda wasu laifuffukansa. Yau sau da dama Allah yakan bakka da yunwa saboda ka saba masa. Yau sau da dama sama takan ƙiyin ruwa saboda wani laifin da mutanen ƙasa suke yi. Shine a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laulal bahaimu lam yumtaru, ba dan ma dabbobi ba wallahi ku da ba za a ba ku ruwan ba. To da kai wannan tana iya faruwa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa da rahama yana faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 8 shafi na 519.
Yace lakin huwa subhanahu, sai dai ka sani shi Allah mai girma da buwaya, qad ja'ala ba'da to malish. At least game da waccan nukuda da muke magana a kanta, shine zunubi yakan jawo lalacewar al'amura, fatara, talauci, cututtuka da sauransu. Hadisai da yawa sun yi magana akan haka, na san insha Allah mai jawabi na biyu zai biyo ta kansu. Amma a nan akwai wata da'awa da take yawo a cikin mutane sau da dama. Ko shekaran jiya sai da na ga wani yana magana makamanciyar wannan, kuma abin takaici wai da sunan malinta. Irin waɗanda muke gaya musu sunan 'yan daɗi arna, saboda sunan shi ya dace da su. Komai Allah bai iya ba, komai addinin musulunci bai iya ba, su iyawa a wajensu abin da hankalinsu da tunanin turawan yamma ya nuna shine daidai. Sukan ce wai malaman addini sau da dama sukan danna mutane, komai aka yi sai a fake da sunan addini a hana mutane neman yanci. Waɗanda waɗannan lalatattu, sakararru, dolaye wanda suna ganin sun waye amma dolaye ne, abin da suke so su biyo ta ƙarƙashin wannan shine su kunna wa al'umma wutar fitina da yaƙin basasa. Idan ana rarrashin al'umma dangane da irin wannan, ana nuna wa mutane su koma ga Allah, su nemi sasanci a wajen Allah. Dan wallahi summa tallahi wannan yanayin da muke ciki, ko mala'iku ne suka sako suka karɓi mulkin mu, wallahi ba za mu canja ba, ba za mu fita daga wannan halin ba, saboda matsalar ba wai ta shugabannin ba ce kaɗai, matsalar tamu ce da su da kuma yanayin da muke rayuwa a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga misali ƙwaya ɗaya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai jagoranci mutane sallah. Bayan ya gama karatun Fatiha ya shiga sura, sai karatu ya duburburce masa, yayyai karatun yaki. Sai da aka idar da sallah sai Annabi ya juyo ya kalli mutane ya ce, ku sani a cikinku akwai wanda ba sa alwala da kyau. Matsalar rashin kyautata alwalarku ta sa karatu ya sarƙafe min. Wani darasi Annabi yake so ya nuna mana anan? Matsalar mabiya tana sarƙafawa shugaba. A sallah ka kalli waye liman din, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kalli alwala, ba wai ce akai ba a yi ta ba fa, an yi, ba magana shirka ake ba, duk ciki masu tauhidi ne, ba matsafa ba ne masu yin sallar babu alwala, da alwalar amma ba a yi ta da kyau ba, amma abin ya taso daga kan mabi ya zo ya sarƙafe shugaba, kuma wani irin shugaba wanda ko a cikin mala'iku babu irinsa. To wannan shine saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya nuna mana anan. Da haka a yau wallahi ko mala'iku ne suka sauko suka zama shugabanninmu, in dai irin wannan tsarin muke tafiya akai, in dai irin wannan rayuwar muke, in dai kowa macuci ne a cikinmu, in dai kowa yana yin abin da ya ga dama, to wallahi al'amarin ba zai canja ba. Da yawa su waɗancan 'yan daɗi arna sai su ce, to in haka ne ai kuna cewa mata yana daga cikin dalilin da yasa aljanu ke shiga jikinsu fitar da tsaraici, to matan arna da suke tafiya tsirara fa, su me yasa aljanun ba sa shiga? In kun ce rashin musulunci yake jawo al'amura su dagule a shiga fatara, ƙasa wance da ƙasa wance su arna ne ma dama, me yasa suka fi mu jin daɗi? Su ba su ma yadda da Allah ba ne. To irin wannan tambayar wani ya taɓa yi wa Abdullahi ɗan Abbas irinta. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya yi dariya ya ce da shi, kai ku kana da ban mamaki, ka taɓa ganin ɓarawo ya shiga gidan da ba komai? Ɓarawo ina yake shiga? Gidan da yake da kaya. Kaga ɓarawo ya haura kango? Kangon da yake buɗe empty yo, ai ba ma magana haurawa, shi sai dai a shiga. Aljani zai shiga jikin mace musulma ne dan ya hana ta me? Ibada. To ita waccan ba ta yi, in ya shiga me zai hana ta? Sannan shi musulmi Allah zai jarabce shi ne dan ya tunatar da shi, dan ya dawo ya tuba a sasanta. To su wayancan daman ba ma a hanya suke ba, to me za a yi musu? Sannan duk da haka na taɓa ganin wani daga cikin malamai da ya ba da amsa makamanciyar wannan mai banƙaye, Sheikh Tijjani Ahmad Tijjani Guruntum, ya ce to ko su ɗin ma da kake gani banza, matsalolinsu suna nan daban. Yanzu ca aka yi maka Amerika dan ba a yunwa kuma ba wata matsalar, ca aka yi maka Ingila dan ba a yunwa ba wata matsalar, ca aka yi maka Faransa dan ba a yunwa ba wata matsalar. To kowa da irin matsalar sayo. Ko a Najeriya ai matsalar Abuja daban da matsalar Kano, kuma ko a Kanan matsalar cikin birni ai daban da ta ƙauye.
Shi Allah yana kama kowa ne da irin kamun da zai ji a jikinsa. Idan kai talaka ne, ba bulalar da za ta shiga jikinka sai ka ji yunwa. Na ji wani ɗan tauri ya yi kirari ya ce yunwa kenan sarkin yaƙin Allah. Wai in yana so ya ladabtar da talaka sai ya ɗora masa ita. Ku bi maganganun malaman tafsiri da Allah ya ce fa azaqaha Allahu libasal ju. Me kalmar libas take nufi? Libas fa tufafi. Amma Allah ya ce muka yi musu tufafin yunwa, ma'ana ta ko ina ta kama su. Riga tana kama jikin mutum ne ta ko'ina, to yunwa ma tana iya kama ka, a ga ta fito a wuyanka, a ga ta fito a kafarka, a ga ta fito a ƙeyarka, ko ta baya aka kalle ka an san kana jin yunwa, ba sai an yi gaba da gaba da kai ba. To da haka dai irin waɗannan masu wannan banzan tunani da sakarci da ba abin al'umma ta saurare su ba ne ba. Kullum su suna ganin dabararsu da iyawarsu ita ce za ta iya musu, wanda kuma ƙarya ne. Ba wata dabara, ba wata iyawa, sai an koma ga Allah subhanahu wataala. Abu na uku a gurguje cikin manyan sabubba shine zaluncin shashin mutane i junansu. Ko shakka babu, wasu daga cikin halin kakanikayi da al'umma take shiga wasu ne suka jawo mata. Idan mun ce zunubanmu suke jawo mana, ba ana nufin duk cikinmu ba mutanen kirki ba ne, ba ana nufin kowa mai laifi ba ne. An yadda duk ɗan adam baya kuɓuta daga laifi, amma wani ukubar da Allah yake yi wani ma ba shi ya jawo ba, wani ma bai san an yi ta ba. Musamman mutanen ƙwarai, musamman annabawa, wanda an yi irin wannan yunwar a zamaninsu, kuma su ma sun ɗanɗane ta sun ji, amma ba laifinsu ba ne saboda su ma'asumai ne. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitina in ta zo ba wanda suka jawo ta kadai daga cikin ku take shafa ba. A hadisin Bukhari, hadisin Zainab bintu Jahash, wata rana manzo Allah yayi baccin rana a gidan Nana Zainab, sai ya tashi yana sallallami ya ce la ilaha illallah wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. La ilaha illallah, bone ya tabbata ga larabawa, wata musiba ta kusa ta cin musu. Sai Nana Zainab ta tambayi Annabi tace anuhu laku wa fi riwaya anahaliku wa fina salihun, tana nufin annabiyun. Yanzu za a halakar da mu, musiba za ta iya samun mu alhalin a cikin mu akwai mutanen kirki irin ka. Manzo Allah ce na'am idza kafura al-khabath. Kwarai in musiba ta yi musiba, sabo yayi sabo, to Allah yakan saukar da musiba kan mai uwa da wabi, har annabawa ya zama ba za su kuɓuta ba. To kaga laifin wani kenan yana iya mai shafar wani. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce wa inna kathiran minal khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd. Lalle wani shashi daga cikin abokan hulɗa sukan zalunci shashin su, ma'ana wani abin da zai shafe ka alhalin kai ba kai kai ba. Kuma malamai suka ce galibi irin wannan ma idan musibar ta zo su na ƙwaran sun fi jin jiki, sun fi shan wahala, domin Allah ya ɗaukaka matsayinsu kuma ya karɓe su a matsayin shahidai, kamar yadda ayoyi da yawa suka yi nuni akan haka. Ibn Taymiyyah yana faɗa, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce lakinnahu subhana qad ja'ala ba'd af'alil ibadi sababan fi ba'd al hawadith, kama ja'ala irtifa' al as'ari qad yakunu sababa zulmi ba'd al ibadi. Ibn Taymiyyah ce ku sani Allah mai girma da buwaya ya sanya shashin ayyukan bayi yakan zamo sababi na faruwar wasu annobobi da musibu a duniya, kamar yadda Allah ya sanya hauhawar farashi sababinsa a wani lokaci zalunci ne na wasu daga cikin mutane. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 8 shafi na 519. Kaɗan daga cikin misalai na zaluncin wasu da yake jefa wasu cikin bala'i a Najeriyance. Na farko, karya darajar naira. Wannan yanayi da muke ciki mu 'yan Najeriya, farkon jefa mu da aka yi a cikinsa shine karya darajar naira da aka yi. Dala ta rinka tashin gwauron zabi, aka rinka wasa da dala, wanda wannan dalar ko baka santa a ida ba to ita ta san ka. Akwai da yawa daga cikin mutane dalar nan labarin ta suke ji, wani wallahi bai taba ganin ta ba, amma kuma ta san shi ita keke da keke, domin duk yadda ta motsa to rayuwarka sai ta motsa. Duk ɗan Najeriya ya san wannan. Wanda karya darajar naira ya faro asali ne tun daga gwamnatocin baya, tarihi ne mai tsawo a Najeriya. Babu wani mai mulki a iya ƙananan shekaru na da na sani wanda ya zo ya tadda dala ya tafi ya batta a yadda take, tun daga kan masu mulkin soja har kawo yau. Kowanne idan aka ɗauko maka rate ɗin yadda ya tafi, yadda ya same ta da yadda ya tafi ya batta, sai kaga ta ƙaru, ta ƙaru, ta ƙaru. To amma tun tana ƙaruwar da talaka bai fiye damuwa ba, ƙaruwar da bata fiye gigita shi ba, har ta zo tana ƙaruwar da Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kam musamman daga gwamnatin da ta shuɗe a baya, wanda a nan ne hankalin dukkan wani ɗan Najeriya ya dawo kan dala, ya fara sanin mecece dala, ko da bai santa a ida ba ya santa a suna, ai dala ta tashi, ai dala ta tashi. Wanda kuma akwai dalilai da yawa wanda masana suka ambata wanda suke jawo tashin wannan dala. Iya dalilan da mu muka fi gamsuwa da su, banda dalilai na masana mutakassisun specialist a ɓangaren, shine dalilin a sace kuɗin talakawa. Yanzu idan za ka ɗauki naira 100,000 a aljihu ka yi tafiya, sai an gane akwai ta aljihunka. Amma idan aka karya dala, aka karya naira, aka ba wa dala balu, yanzu dala ta 100,000 ina kyauta zaton ba za ta wuce dala 70, takarda ɗaya ce ƙila ko ɗaya da wani abu, ba ta kai dala 100 ba.
Dala 70 kenan.
To yanzu idan kana so ka sa naira miliyan 100 a aljihunka, in ta dala ce sai kai rawar ka kai wasan ka, ba wanda ya gane da ita a jikinka. To su kuma daman manyan ƙasa masu ido da kwalli ba sa mu'amala da naira. Akwai wani babba a ƙasar nan da aka gaya mun, ya ce wallahi rabansa da ya mu'amala da naira ya fi shekara 30. Shi me take ciki ne wai? Shekara 30 shi bai santa ba. Wani ɗan canji ne yake bani labari, ya ce yana waje ya kira shi, ya ce ranka ya daɗe, gari fa ba daɗi, dala ta tashi. Ya ce to me take ciki ne? Ai kaza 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 ya masa wani, ya ce ai shi bai san wannan ba. To da haka su yaran da suke ji yaran dala ne. Da haka wannan dala dole ne kullum ya zama tana samun balu domin kuɗinsu su tsaro, kadarar su kar ta karye. Kai talaka kai naira ta shafa, amma dole in dalar ta motsa kuma naira sai ta motsa, saboda cinikayyar da ake kuma ta waje da dala ake ba da naira ake ba. Yanzu man da za a je a siyo maka daga waje da dala za a tafi, hatta gwanjo da za a je a siyo maka a waje da dala za a tafi, motocin da za a je a siyo maka daga waje da dala, magani da dala. Kai kanka in zaka tafi neman lafiya ko karatu a waje, kai ko aikin haji ko umara, da me zaka tafi? Dala. To wannan shine farkon shigar ɗan Najeriya cikin wahala a gwamnatance, wanda wannan zalunci ne na waɗansu. Abu na biyu, rufe bodojinmu na ƙasa. Mu mutanen da muke arewacin Najeriya, wanda yawancin arzikinmu ta bodar ƙasa yake shigo mana, aka rufe mana bodojin ƙasa. Da dukkan hujjojin da masu mulki za su faɗa na rufe bodojin ƙasa, Allah shi ya bar wa kansa sani. Mu dai abin da muka sani an jefa mu a bala'i. Wasu kan ce hujjoji ne na tsaro, ai ta bodojin ƙasan nan ake shigo da makami. Abin tambaya shine, yau an daina tashin hankali? Gaba ko ƙaruwa? Jiya nake hira da wani ɗan Zamfara, na tambaye shi nace ya baka je barka sallah ba? Dushe ya ce ƴan uwanmu suka ce kar mu zo bana, an yafe mana. Yace a hanya a rana sai ai tare sau 4. Yace wani kawunsa yake gaya masa, in ka zo kar ka yadda wani ya san ka zo, kuma kar ka yadda ka kwana gida ɗaya, duk gidan da ka je na dangi ka raba kaya, ko ina ka shiga kawai ka kwan, kar a ga kana fito da kaya. Saboda su kansu talakawan bayan wancan wahalar da suke ciki da wancan tsananin, kowa ya zama informa, kowa zai samu kuɗi in ya kai labarin wani ya zo aka kama za a fitar da shi. Wani masanin tsaro ya gaya min a Abuja, ya ce Allah ya gafata malam, ku rinka faɗar wannan maganar, mun san yana da wahala a aiwatar, amma ƙila idan Allah ya sa aka aiwatar za a ɗan samu sauƙin matsalar tsaro. Ya ce ka san abin da ke faruwa? Gabaki ɗaya jami'an tsaro na Najeriya, kamar yadda na ji a satin nan wani ya faɗa, ba su kai miliyan 1 ba. Ya ce to duk da rashin yawansu a miliyan 1, za ka je ka tarar da wani sanata shi kaɗai jami'in tsaro guda 10 yake tsaronsa. Shi ba baya cikin matsala a zo a kama shi. Za ka je ka tarar da wancan darakta na kaza jami'in tsaro 10. Kai wani in babarsa ma tana ƙauye, har ƙauyen sai an tura an tsara babarsa. Da haka duk jami'an tsaronmu ba sa wajen da ake faɗa. Suna Abuja suna tsaron manya, suna gidajen gwamnati suna tsaron manya. Yace to don haka matsalar tsaro ba ta zuwa wajensu, da haka duk surutun da kuke a nesa su ba sa ji. Da za a samu wani zakakurin shugaban ƙasan da zai so ya yi gyara, ya ce kowa a bar shi daga shi sai mai tsaronsa ƙwaya ɗaya. Ku gani in sun ka shiga fargaba to za su maiwa da abin hankali. To wannan magana ce laqad asma'ata launa dai tahayyan walakin la hayata liman tunadi. Abu na uku cikin sabubba na yau da gobe da muke iya gani wanda wasu suka jefa mu cikin bala'i da su shine janye tallafin man fetur.
Wanda wannan shine laifin wannan gwamnati mai ci. Laifuffukan da muka faɗa a baya gada ta yi tsakani da Allah. Rufe boda gada ta yi, karya dala gada ta yi, tun kan ta zo ake ta yi, karya naira. Amma janye tattalin tallafi na man fetur, to wannan shine mafi girman zalunci, mafi girman laifi da wannan gwamnati mai ci ta yi wa talaka a yau. Mu ba masana ba ne ta fuskar tattalin arziki, mu magana tuwo muke fa. Wani ya zo ya ce mana ai kaza kaza, ya mana turanci, mu mu gani a ƙasa ana biki a gidan sukari. Shi yasa duk wanda da yawunsa da hannunsa da shawararsa aka yi masa wannan, ba za mu daina aibata ka da wannan ba fa. Ba za mu daina aibata ka da wannan ba. Lokacin da kake da bakin da za ka ba wa gwamnati shawara ta cire mana tallafin mai, ina shawarar ka take akan maganar tsaro? Kake faɗa kake nanatawa, ya nuna ana karɓar maganarka, an ji shawararka a cire tallafin mai, ina shawararka a maganar tsaro? Wannan shine abin da yake taɓa talaka na jiki, ba sai an je da nisa ba. To da haka wannan yana daga cikin abin da ya jefa mu cikin bala'i, domin duk abin da masana za su gaya mana wallahi yare ne wanda ba za mu fahimce shi ba. Muna ma cikin yunwa, yaushe za mu gane? Kana cikin yunwa, yaushe za ka gane wani dogon turanci, an kwalmaɗa kaza, an kwalmaɗa kaza? In gani a ƙasa wai ana biki a gidan sukari. Man fetur yau kila hatta numfashi za ka iya cewa da man fetur ake yi, domin marasa lafiya ka je asibiti ka ga ana sa musu oxygen. Oxygen ɗin nan numfashi ne, da me ake yi? Da wutar lantarki. Wutar lantarkin nan me yake motsa ta? Gas ne da sauran makamasai. To da haka dole rayuwar talaka ta shiga halin ƙaƙanika yi a yau saboda cire me tallafin man fetur. Abu na huɗu a gurguje, riƙe kuɗaɗe na ƙananan hukumomi da wasu azzaluman gwamnoni suka sunnanta mana a wannan ƙasa. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Duk gwamnan da shi ya sunnanta riƙe kuɗin lokal gamman, Allah yadda ya hana mu zaman lafiya, Allah ka hana shi. Gwamnonin da suke kai, ku ba za mu yi muku mummunan addu'a ba. Addu'ar da muke muku, Allah ya ba ku iko ku fi ƙarfin son zuciyarku, ku mayarwa da lokal gamman kuɗaɗensu. Gwamnatin da ta shuɗe, cikin abin da muka hasashe na alheri tattare da ita, ƙoƙari da yunƙurin da ta yi na a koma ana ba wa lokal gamman kuɗaɗensu. Wallahi masana sun yi bincike ta fuskar tsaro, sun tabbatar da tashe-tashen hankula da ake a ƙauyuka, da ƙauracewar ƙauyuka, da fatarar ƙauyuka, riƙe kuɗaɗen lokal gamman ne da gwamnoni suka yi. Kuma constitution ya yi zalunci ya ba su dama na su riƙe wannan. Shugaban ƙasa da kansa sai dai ya rinƙa bin su, yana lallamin su, yana rarrashin su. To ku sani kun jefa mu a cikin bala'in da ba za mu taɓa yafe muku ba. Kun mai da ƙauyukanmu sun zama kufai, kun mai da mutanen ƙauye sun ƙi zaman ƙauye sun dawo birni. Mutanen da in suka zauna a ƙauyen nan abinci arziki ya je suka yi noma, abinci zai wadaci talaka, za su zauna lafiya, za mu zauna lafiya, komai za a samu sauƙinsa a rayuwa. Amma kun jefa mu a cikin bala'i, Allah ya isa. Abu na biyar, rashin tausayi da son cin ƙazamar riba daga wajen 'yan kasuwanmu. Mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Lokacin da dala ta tashi da lokacin da mai ya karye, kowane ɗan kasuwa sai wasa wukarsa, da wanda abin ya shafa da wanda bai shafa ba, da mai tsohuwar oda da mai sabuwar oda, kowa in kai magana ai mai ya tashi, ai dala ta tashi, ai kaza, ai kaza. To wannan ma yana daga cikin abin da ya jefa mu a cikin wannan mawuyacin yanayi. Abu na gaba ta ɓangaren mu talakawa, son jin daɗi na wuri da mutuwar zuciya da zaman kashe wando. A ƙa'ida ta musulunci, a lokacin da ake cikin wahala, a lokacin aka fi me ƙoƙari da himma da nema. Amma sai dai abin takaici, Bahaushe, Bafulatani da sauran manyan ƙabilun arewacin Najeriya, daman muna da wani abu na mutuwar zuciya, muna da wani abu na son jin daɗin wuri, muna da wani abu na son a ci banza. To sai aka tadda wannan yanayi. Sai ka sha mamaki, ɗan kasuwar da da yake sammakon zuwa kasuwa, yanzu sai ya ce maka ba zai je kasuwa ba, ai ba ciniki. To lokacin da ba ciniki ya kamata kai sammako ka buɗe, ko lokacin da yake da ciniki?
Lokacin da ba ciniki ya kamata ka fita nema. A lokacin da shi bai fita ba, a lokacin da mai sana'ar hannu bai je ba, a lokacin da lebura bai je ba, kuma zaka zo ka tarar da shi a gefen titi kuma ya yi hira awa 2. Rumfar kasuwarsa ce bai buɗe ba, sana'arsa ce bai je ba, amma dabarsa ta hira bai fasa zuwa ba. Kuma ana ɗan motsi in ya sha kwana kuma ya ganka da 'yan riga mai kyau sai ce kuma gidan ba a ci ba, a taimaka min. Tare da cewa yanayin da muke ciki a Najeriya ba fa 'yan arewa kaɗai abin ya shafa ba, 'yan kudu su ma abin ya shafe su. In mun ɗauka waɗanda suke zaune a can kuɗin abin kila da sauƙi, to 'yan kuɗin da muke rayuwa da su a nan fa. Yanzu Bahaushe ba Fulatani za ka je hatta inda ba ka tsammanin za a yi maka bara, za a yi maka bara. Yanzu har a makabarta fa bara ake, a asibiti bara ake, ballantana masallaci daman tuntuni mun mai da shi kamfanin bara. Da yawan mutanen da suke zuwa masallaci ba don su yi sallah ba, sai don su zo su yi bara. To da haka ya ƴan uwa, waɗannan musibu da muke ciki, mu sani akwai laifuffukan wasunmu, akwai laifuffukanmu, akwai laifuffukan shugabanninmu na zalunci da son zuciya, wanda wasu abubuwa na takaici da suke faruwa wanda ina kyautata malam zai biyo ta kansu. Ana tsaka da wannan yanayi, amma a labaran da muke samu in ya tabbata, shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa private jet za su siyo na mulamulan kuɗaɗe, jirgin yawo da shaƙatawa, trillions na naira ko na dollars. Mu dawo mu nan jihar Kano, ana tsaka da wannan yanayi na fatara da talauci da bala'i, za a rushe wata katanga lafiyayya ba abin da ya shafe ta har ta miliyan 100, wanda wannan miliyan 100 da 'yan jam'iyya wanda suka wahalta suka bi aka zo aka bi kowa da 500,000 500, kai da 100,000 100, da abin zai sauƙaƙa. To kaga wannan yake nuna maka shugabanninmu na sama da na ƙasa ba ta mu suke ba. Abin da suke ji daban, abin da muke ji daban, yanayin da muke ciki daban, yanayin da suke ciki daban. To duk da haka ba za mu yi musu addu'ar Allah tsine ba, muna addu'ar Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya ba su ikon sauke wannan nauyi na amana da ya ɗora musu. In ba su yi ba, wallahi summa tallahi su sani a ranar lahira a ɗaura za su tashi a gaban Allah. Adalcinsu ne zai kwance su ko kuma zaluncinsu ya dabaibaye su ya kai su wuta. Magana ta ƙarshe da zan sauka akai ya ƴan uwa, matsalar faɗan daba a cikin garin Kano. Bai kamata a ce dukkanin wani mai wa'azi ko dukkanin wani wanda zai samu dama na ya tattauna wata matsala ko ya yi magana da al'umma ko da ta minti ɗaya ba ne a wannan lokaci a ce bai yi maganar rigimar daba ba. Domin ita ce mafi girman cutar da a yau in ka cire ta talauci take damun mu a jihar Kano, wanda muna ganin ta kamar wasa. Alharbu awwalu ma takunu fatiyatan tas'a bi zinatiha li kulli jahuli hatta idha ishtu'ilat wa shumma diramuha wallat ajuzan ghayra dhati halili. Ita fitina tana farawa ne budurwa da jambaki da gazal da jagira, kowa yana sha'awarta. Amma fa idan wutar fitina ta kunnu, to zama take tsohuwa bakin kirin mummuna ba mai santa, kowa ta kansa yake yi. Farkon fitinar daba sakaci ne na iyaye, ko muna so ko ba ma so dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Iyaye ne suka ƙi abin da ya dace game da tarbiyyar 'ya'yansu, suka watsar da su, suka banzatar da su, suka ƙi su ja su a jiki, suka ƙi su koya musu addini, suka ƙi su koya musu sana'a. Shikenan sai miyagu ɓata garin 'yan siyasa suka zo suka cafe su, suka lalata su, suka nuna musu babu mai mutunci, babu mai kima, babu mai daraja. To sai kuma azzaluman masu neman kuɗi suka kawo ƙwayoyi aka siyan musu. To shikenan yanzu sun riga sun zama sun fi ƙarfin kowa. Da haka yanzu suna cin karensu babu babbaka a cikin al'umma. Duk wanda yake ganin yadda yanayin faɗa daba yake faruwa a yanzu ya san abin akwai ban tsoro. Yara ne zaka samu sama da mutum 100 da rana tsaka. A da a Kano ana faɗan daba, amma jira suke sai an yi bacci sawu ya ɗauke. Ba sa so su yi a gaban iyayensu, ba sa so su shafi wanda bai ji ba bai gani ba, ijunansu suke yi. Amma yanzu rana tsaka Kai yanzu fa ta kai har makabartu 'yan daba suke dako. Ɗazu-ɗazun nan wani ya kira ni daga yankin Dala da Kulkul, ya ce hatta cikin makabarta malam. To magana ta gaskiya, maganar gwamnati ta ce wata ce ta gadan mata da faɗan daba, tilka ummatun qad khalal laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wautar da hankalin talaka ne ka zo kana ce masa gwamnatin kaza ce ta kawo insecurity, jam'iyya kaza ce ta kawo insecurity, ba ruwanmu da wannan. Ko ma wane ne yanzu waye gwamna? Yana daga cikin aikin gwamna kula da tsaron al'umma? Yana daga cikin aikin gwamna kula da dukiyar al'umma? Yana daga cikin aikin gwamna kula da rawukan al'umma? Shikenan. Saboda in ba ku manta ba, lokacin da aka yi ta hayaniyar Boko Haram, haka aka yi ta wa talakawan Najeriya wasa da hankali, a ce gwamnatin kaza ce, gwamnatin kaza ce, gwamnatin kaza ce. Daka ya masu girma gwamnoni, ya masu girma shugabannin al'umma, wannan ba zai fidda ku ba, mu gani a ƙasa kawai. Abu na ƙarshe, iyayen can da su suka lalata yaran can suka bari suka fi ƙarfinsu, yanzu sun dawo kuma su ne wa harkar tsaro ɗungushe. Yaran ku za su yi daba, su yi faɗace-faɗace, jami'an tsaro su zo kama su kuma ku tare su, kuma ku sa kuka, ko kuma in yaro ya taho ya shiga gida mata su fito a ce jami'an tsaro ba za su shiga su kama shi ba. Wani wani irin sakarci ne, wani wani irin hauka ne. To a ƙarshe ya al'umma, mafita ita ce mu yi irin abin da mutanen Makka suka yi a shekara ta 33 kafin hijira, abin da ake kira da Hilful Fuduli. Makka ta taɓa samun kanta a hali matsananci makamancin wannan. Duk wanda ya shigo garin Makka sai an tare shi an masa ƙwaci. Da rana tsaka a gaban Ka'aba za a yi wa mace fyaɗe, ga kayan maye nan suna kaiwa suna komowa. Mutanen Makka a lokacin ba musulmi ba ne, manzo Allah shi kansa a lokacin shekararsa 20, ko aiko shi annabi ba a yi ba, amma mutanen Makka suka yi taro, suka yi kururuwa, suka ce a taho a nema wa Makka mafita. Aka taru a gidan Abdullahi ibn Jud'an, aka ce to yanzu za a yi alkawari. Alkawarin shine duk ɗan uban da yawa wani ƙwace a Makka, kowaye ubansa ko ɗan sarki ne, sai an shiga har gadon uwarsa an ɗauko shi. Kowa ya yadda, aka ce an yadda. Duk mutumin da ya shigo Makka, haƙƙin duk mutanen Makka ne su tsare shi, su tsare dukiyarsa, su tsare mutuncinsa, su tsare shi har ya fita. Domin in kun bar 'yan daban nan suka ci gaba da yin abin da kuke, wallahi rago abin da ya rage muku na kasuwanci zai mutu. Ku je ku ga unguwannin da suke zarya da rana suna wannan faɗan, duk shaguna rufe su ake, ba kasuwanci a unguwar. Duk 'yan kasuwar unguwar a ranar ba su da sukuni, sai dai ka zauna ka tsare iyalinka. Mutane sun fara ƙaura daga garin Kano, daga unguwanni suna koma wata unguwa. Kuma in kuka matsa kuka bar musu ja'in, za su matso fa Ɗorayi. In kuka bar musu Ɗorayi, za su matso Sharaɗa. Haka kuke so su yi ta matsawa suna korar ku, 'ya'yanku da ku kuka haife su? Da haka dole ne kowa ya zama namiji, dole ne mu koma a unguwanninmu mu yi kwamiti. Duk uban da aka san ɗansa yana cikin 'yan daban nan, a yi masa nasiha, hukuma ta sa shi ya kamo ɗansa da kansa ya kawo shi. In kuma ba haka ba ya bar gari. In kuma ba haka ba aka kama shi, to a yi masa hukunci irin wanda yake wa mutane. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna wa Allah ta'ala godiya, malam yayi jawabai masu matuƙar muhimmanci, kuma hakikanin gaskiya ya taba dukkan jawanib na wannan mas'ala. Abin da ya rage ga babban malami Sheikh Ishaq zai yi ɗauraya ne. Hakikanin gaskiya malam ya karaɗe maudu'in da faɗakarwa, kuma ina gani babu wanda zai ja da ni akan cewa lalle wannan jawabi ya fa'idantar, ko shakka babu. Dama dai abin da ake so shine tunatarwa, a ɗiga ɗan ba kai kuma ka tsaya ka yi tunani ka ga me za ka iya yi na neman mafita. Jawabai sun gamsar, Allah ya saka malam da alkhairi. Ba zan tsawaita ba, zan kira malam domin ya karkare maudu'in. Kafin wannan akwai lecture ta biyu da za a gabatar a masallacin Ihya Sunna da ke Gwammaja. Taken lecture shine siyasa jiya da yau. Siyasa tana da muhimmanci domin A ƙarƙashin siyasa ne ake jagoranci, ƙarƙashin jagoranci al'umma take samun rayuwa ingantacciya. Saboda haka maudu'i ne muhimmi ƙwarai da gaske. Ranar Laraba insha Allah ta'ala, yau muna yaushe? To Laraba mai zuwa, gobe Litinin, Talata, Laraba za mu haɗa Gwammaja insha Allah ta'ala. Sannan ranar Juma'a wannan mai zuwa za mu haɗu a masallacin Jami'u Ar-Rahman wanda ke Kundila, sabon masallacin Kundila, ranar Juma'a insha Allah ta'ala. Za a tattauna akan maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda malam ya ɗan yi tsokaci, shine laifin wani ishafi wani. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum, shine tsaface tsaface da yawa a cikin mutane, an mai da shi kamar ado, kuma musiba ce da take haifar da bala'i iri-iri. Duk wani bala'i tushensa irin wannan shirka din. To za a tattauna illolin sihiri da tsafe-tsafe a cikin al'umma ranar Juma'a a Kundila. Allah ya ba mu ikon halarta. Ga malam ya zo zai ci gaba da yin bayani akan wannan maudu'i. Falyatafaddal mashkura.
Ba da lada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara mu a haɗuwar mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke unguwar Gadon Kaya, don gabatar da wannan lakca mai tagoran sallah mai matuƙar muhimmanci. Hakika Malam ya yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka masa da alkhairi, wajen faɗar dalilai na shiga cikin wannan kunci da tsanani na rayuwa. Wannan ka dunkule dalilansa za ka iya kasa su gida guda biyu. Na farko dai, rashin kyakkyawar alaƙar bayi da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan na biyu kuma zaluncin bayi a tsakaninsu. Kuma wannan dama ba abin da yake haifarwa sai shiga kunci da bala'i da musiba da lalacewa al'amura. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda malamai suke faɗa, wato akan samu yalwa ne da walwala da wato ta hanyar yi mai da'a. Shi sa kalli littafin Allah za ga kamar yadda Al-Fudail ibn Iyad yake faɗa, yake cewa babu wata ni'ima da za ga ta gushi to sai da saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Qur'ani yake jan hankalinmu akan mu zama masu da'a ga Allah. Shi sa cikin suratul Radi Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja mutane yanayi da tsarin rayuwa da suke ci sai sun canja wa kansu. Mallam ya ja ayoyi da suke nuni akan haka. Idan mun kalli wancan magana da Allah ya faɗa cikin suratu Saba'in na mutanen da suna da gonakansu guda biyu, suna rayuwa cikin yalwa, suna rayuwa cikin jin daɗi, amma kafircewa ni'imar Allah da saba ma Allah sai mai da su sai abinci mai ɗaci, sai tsamiya, sai wani abu daga cikin magarya. Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu fa arsalna alaihim sayla al'arim وبدلناهم بجنتين جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. Yace dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi ko wa hal nujaza illa al-kafur. Allah ya ce wannan butulci da saba dokokin Allah shi sa muka yi musu wannan sakamakon. To da haka saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana gadar da laifuffuka da yana gadar da musibu da yawa. Shi yasa hadisin Abdullahi dan Umar da ke cikin Ibn Majah ya faɗi cewa in al'umma ta aikata kaza, kaza zai same ta, in al'umma ta aikata kaza, kaza zai same ta, in al'umma ta aikata kaza, kaza zai same ta. To a taƙaice kenan. Bangare na biyu kuma shine zaluncin bayi a tsakaninsu. To da gaskiyar magana, in muna neman mafita da gaske da gaske, muna neman mafita a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, to.
Akwai abubuwan da za mu yi riko da su a tsakaninmu da Ubangiji, akwai kuma abubuwan da za mu gyara a tsakaninmu bayi. Abu na farko, dole ne imanin mai zama yana da ƙarfi tsakaninmu da Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma muna jin tsoronsa. Jin tsoronsa ta hanyar in ya ce mana mu yi kaza mu yi, in ya ce mu bari mu bari. Shi sa Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Da mutanen gari za su imani su ji tsoron Allah, da mun buɗe musu wato albarkatun sammai da ƙasai, sai dai matsalar sun ƙaryata, wanda ya sa muka damƙe su da abin da suka ce suna ƙari. Malam ya tuna min da wata aya, wa Allah istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an gadaqa. To kaga wannan duk idan ya zanto cewa mun tsaya akan hanyar Allah, mun yi wa Allah subhanahu wata'ala da'a. Am na gaba shine kulawa da al'amarin Ubangiji. Kulawa da al'amarin Ubangiji ta fuskar dukkan damar da Allah ya ba mu, to mu gudanar da ita yadda Allah yake so. Wannan zai taimaka mana lokacin da bala'i ya zo Allah ya ba mu mafita a cikinsa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Lokacin da kake da wadata, kake da ƙarfi, kake jin rayuwa, to kula Allah ta wannan hanyar. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai baka mafita a cikin rayuwarka. Malamai na buga misali da Annabi Musa da Annabi Yunus, da damuwa ta zo ta same su, tun da dacen sun kasance suna bin Allah, da damuwa ta zo ta same su, Allah ya zo kawo musu ɗauki da agaji. Misali cikin suratul Shu'ara, ai Annabi Musa ya fita, Fir'auna ya fito shi da jama'arsa. Rindin jama'ar Annabi Musa tana hango rundunar Fir'auna, suka ce inna la mudrakun, lallai mu za a riske mu yanzu a kama mu. Amma Annabi Musa ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Haka idan kalla Annabi Yunus, Allah ce ba dan da ya kasance cikin masu tasbihi ba, masu da'a ga Allah, da ya shiga cikin kifin nan sai ya zauna har ranar alkiyama. Wa inna Yunus lamina al-mursalin id abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. To kaga abin da ya kama wannan mafita shine komawa zuwa ga Allah. Abu na uku da zai ba mu fita tsakaninmu da Ubangiji shine riko da Alƙur'ani da aiki da shi, saboda duk wani magani yana cin Alƙur'ani. Da haka riko da Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani shine zai ba mu mafita. Sannan dogaro ga Allah na daga cikin abin da zai taimaka mana wajen samun mafita. Sannan aikata alkhairi a tsakaninmu shi ma wannan zai sa mu kusanci Allah da shi. Sannan Allah mu ɗaukin sarki zai ba mu mafita. Sannan ya daga cikin abin da zai taimaka mana mu dage da addu'a dare da rana. Wannan yanayin da muke ciki muna buƙatar addu'a. Ibn Taymiyyah yana faɗar wata magana cewa idan kana da problem, to dalilin da ya jawo wannan matsalar, in addu'arka ba ta fi ƙarfin wannan dalilin ba, to ba lalle ba ne ka samu waraka, sai dai ka samu waraka gwargwadon addu'arka. Da haka idan bala'i ya yawa, dagewa ake da yin addu'a. Allah maɗaukin sarki zai amsa mana. In mun roƙi Allah, Allah zai amsa mana, dan alƙawari Allah yi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. To lalle mu dage da addu'a, sannan mu dage da kaskanta a gaban Allah, saboda su da yawa akwai dalilan da yasa Allah maɗaukin sarki yakan jarrabe mu. Wani sa'in Allah yana jarraba mu ne dan ya kankare mana zanuban mu. Ga hadisin Muslim nan, ba wani musiba da za ta samu mumini hatta wannan kaya da za ta soke sai Allah kankare masa zanubansa. Allah wani sa'in na jarraba mu dan ya kankare mana zanubai, wani sa'in yana jarraba mu dan ya daga darajar mu, wani sa'in na jarraba mu dan ya bambance mumini da wanda ba mumini ba. Akan ka'idar ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. To dan haka lalle mu dage da wannan. Iya daga cikin abin da zai taimaka mana tsakaninmu da Ubangiji shine tuba da istighfari. Mu tuba daga zanubanmu, mu nemi gafaran ga neman gafarar Allah. Domin wannan iya daga cikin dalilin da yake sa rayuwa ta kyau, dalilin da yake sa a fita daga cikin matsala. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi.
Yursilis samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Har zuwa ƙarshe daga abubuwa ne da Allah madaukin sarki yake faɗi dan ya zanto cewa mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji subhanahu wataala. Gaskiyar magana, a Najeriya mun tsinci kanmu a wani irin yanayi, yanayin da mu kanmu talaka ba mu yi kanmu adalci. Dalili shine, yanzu talaka da yake faci a bakin hanya, inda za ka mai babur ɗinka ko keke ko mota ba idanka, in huda ɗaya ce sai ya ƙara ma wata, sai ya ƙara ma wata hudar. Ma'ana in ₦100 ne yanzu 200 za ka bashi, ka gama cuta biyu, ya lalata ma tif kuma ya karɓe ma kuɗinka babu dalili. To za ga mu ma a junanmu irin waɗannan abubuwan muke yi a tsakaninmu. Wannan kuma shine matsalar corruption. In corruption ya shiga cikin al'umma, tun ana yi, tun shugabanni suna yi, a hankali a hankali a hankali zai zo ya mamaye kowa. To daga nan kuma Allah zai cire albarkarsa daga cikin al'umma, rikici zai wa al'umma yawa. Kuma wannan ita ce rayuwar da muke ciki ta wannan corruption din. Yanzu mu da muke a cikin masallacin nan, idan aka ce ma akwai wa kake tunanin zaka ba kuɗinka miliyan 10 ka dawo ranar 22 ko da 3 ga watan June na 2025 ka karɓi kuɗinka, ina jin zai ma wahalar nunawa a cikin masallacin nan. Idan kuma ka gaskata mutum 10 duk ka ba su miliyan 10, ina tabbatar ma mutum biyar sai an samu matsala. Mutum biyar ko shida ko bakwai ma sai an samu matsala. Da wannan muke rayuwa. To da haka in ana so a samu mafita a Najeriyanci, sai an fitar da dokoki ko ƙa'idoji ko kuma a yi da gaske a yi maganin corruption. Domin hatta agencies da muke da su da aka sa su don su fighting corruption, misali EFCC, ICPC, anti-corruption, ba dukansu ne za ka same su da gaske so suke a yi maganin corruption ɗin ba. Ba da gaske ba ne. Waɗansu in suna ƙarƙashin shugaban ƙasa, to shugaban ƙasa suke wa aiki. Da haka shugaban ƙasa, dama shugabanninmu duka corruption ya musu yawa, kowa da laifinsa a gindinsa. Da haka duk wanda ya suke yi faɗa da shugaban ƙasa, to yin yasa yanzu EFCC da ICPC za ta zo ta dira a kansa, kuma dama yana da laifin. To wannan agencies ɗin sai sun yi aikinsu da gaske, sai an ba su dama sun yi aiki da gaske. Wannan zai iya sa a samu sauƙi daga cikin musibar da muke ciki. Domin talaucinmu da muke ciki, in za mu yi kanmu adalci, wannan talaucin ba daga Allah yake gaba ɗayansa ba, ba daga Allah ba, ba daga Allah yake ba. Akwai laifin mutane a ciki. Allah ya yi providing mu da komai, amma an samu waɗansu mutane daga sama sun je sun tare. Kamar magana da Bahaushe yake, rijiya ta ba da ruwa amma guga ya hana. Amma babu arzikin da bamu da shi. Inda za a maintaining, a managing an arzikin da muke da shi, da mu tsinci kanmu a cikin wannan bala'in da musiba ba. Sannan shugabanninmu da dukiyar gwamnati suna almubazzarar rayuwa. Yanzu malam yake mana magana, ni ma na karanta cewa da shugaban ƙasa da mataimaki, in ya tabbata cewa za su sai wato wani ko presidential abin nan jet,
Za a yi gwanjon waɗancan.
Za a yi gwanjon waɗancan, za a akan kuɗi wajen trillion na naira. Ana cikin wannan musibar, ana cikin wannan bala'in. Yanzu Malam Lawan ya gama karanta mana abin da Sayyidina Umar yayi a Amur Ramada. To kar ku ɗauka cewa wannan ai sahabi ne. Ka je Burkina Faso ka samu Ibrahim Traore, abin da ya yi da ya ga bala'i da musiba ta yawa a ƙasansa, na farko dai shi sai ya haƙura da albashinsa, ba ma fa sai private jet ba, a'a, ya haƙura da albashinsa. Sannan da 'yan majalisarsa da ministers, kowanne sai da ya rage mai albashi, ina jin da wajen 30%, banda sauran measures da aka ɗauka har sai an yi an dawo da economy yadda yake, sannan kuma a ci gaba da yin al'amura. Amma ka gaya mu shugabanninmu da muke da su na gida ko na waje, na ce na gida ina nufin na Kano, na ce na waje na ƙasa gaba ɗaya, waye ya taɓa tunanin ma ya rage daga albashinsa ₦100? Ina kallo a social media na wani mawaƙi yana faɗar cewa akwai state ɗin da an bayar da tirela ta shinkafa Tirela 95, amma ba wanda ya ganta a state ɗin, ba wanda ya ganta, kuma ana ci ana cikin hardship. Ma'aikata a waɗansu state ɗin, abin da shugaban ƙasa ya bayar na palliative 30 ko 35,000 naira, za a yi wata 6 ana baka. Amma hatta a Kano, ni ma'aikacin gwamnati ne, amma hatta a Kano na san ba mutumin da zai ce an bashi wannan 30,000 30,000 ɗin a wata 6. Ban san shi ba. Ana cikin wannan tsananin, amma an taso sai ga mutum yana cewa su ne 'yan Kano, su ne masoya Kano, duk wanda ba su maƙiyin Kano ne. To wanda ya wannan shi kuma mai san mutanen Kano ne? Wannan mai san mutanen Kano ne? To don haka dole ne a daina wannan mummunar rayuwar ta almubazzaranci da dukiyar da ba taka ba, ka tsaya iya haƙƙinka. Da haka gwamnati suna yi, sannan waɗanda suke cikin gwamnati ma suna yi. Har yanzu mu ji cewa rep sun rage albashinsu da 50% ba saboda halin da ake ciki a Najeriya. Haka Senate ba su yi ba, haka shugaban ƙasa da mataimakinsa bai ba, haka ministers ba su ba, haka gwamnoni ba su ba, haka kuma commissioners ba su ba. Amma rigimar ta tashi kuma sai zo sako kwa ciki. In daɗin ya zo kuma sai zai su kaɗai su ci. To iya daga cikin abin da zai taimaka shine a daina wannan mummunar rayuwar. Sannan mu sani mu muna gudanar da federal system of government. Mallam ya wata magana ta gwamnoni. To dai malam ya yi wa gwamnonin addu'ar Allah ya shirye su. Amma ba da haka ba, ni wata zan yi daban. Federal system of government shine iya daga cikin essential element na federal system of government shine a samu financial autonomy. Ma'ana ana so a samu cin gashin kai na arzikin ƙasa da ake rabawa, kowa a bashi kuɗin sai amfani da shi a levels of government ko tiers of government da kuma organ of government ko kuma arms of government. In an ce level of government, ina nufin federal government, state government da local government. In an ce arms of government, ana nufin executive da legislative da kuma judiciary. To in dai federal system of government za a yi na gaskiya, dole wannan ya zama yana ci gashin kansa a kuɗin shi, saboda duk wanda ya riƙe ma kuɗi sai ya juya ka. Bari ma misali na kusa, ka san dalilin sa ke juya matarka? Dan kai ne komai nata. Allah da kansa ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, sai ya ce mai wa bima anfaqu min amwalihim. Shi sa zaka duk matar da ta kamo ka a tattalin arziki ba ka za ka ringa ba ta umarni ba. Sai ce ai hajiya ce, dole a bi ta a hankali. Ba wani hajiya, yan canji kawai gare ta. Amma za ta je kitso sai ta tambaye ka, ka ba ta ɗan 2,000, 3,000, 5,000, za ta sai a tamfa sai ka ba ta, za ta tafi unguwa ko kana da motar sai ka ba da kuɗi an sa mai a kaita, to dole za ta ringa lallaba ka. To amma yanzu gwamnoni illar da suka kamar yadda malam ya faɗa, section 162 na 1999 constitution, in ka je subsection 6 7, ya yi magana akan state joint local government account, amma ba inda ya ce su cinye musu kuɗi. Kawai kulawa za a yi, local government za ta kashe kuɗinta. Ba inda constitution ya ce gwamna ya riƙe wa mutane kuɗi ya hana su, shi zai kashe musu. Babu wannan a cikin constitution, babu. Amma gwamnoni suke amfani da wannan state local government joint, state joint local government account, na ji haka suka shirya shi, suke amfani da wannan suke riƙe kuɗin mutane. Akwai wani mawaƙi na taɓa faɗarsa a gurin karatu, ba na so na faɗi sunansa saboda security da wasu abubuwa, amma da ya gane yana yankin da ake samun insecurity ɗin nan, da ya je sai ringa samar da noma, sai matasan garin suka zama suna noma. In ya samu ɗan wani abu a waje sai ya zo ya ba su. Aka ɗauki mutane aiki na tsaro da waye duka ana ba su kuɗin da za su rayu da shi. Sai ya zama babu informer a garin, babu kuma wanda ba wanda yake kidnapping ko banditry. Garin yana nan zaune lami lafiya saboda sun samu wadatuwa, sun zama engaged da ayyuka kuma suna samun abin da za su rayu da shi. Ina so in tabbatar da hakikar da malam ya magana akan ta shine wallahi da za a ɗauki kuɗin local government a ba su, wallahi wannan insecurity da ya ragu wala drastically sosai sai ya ragu.
Amma saboda zalunci da son tara dukiyar da ba za ka amfana ba, dan Allah in ba mutumin da notin sai kwanci ba, in dai ba mutumin da ya zama psycho ba, ya za ka je ka ringa tara kuɗin da ka san ba kashewa za ka yi ba? Mai amfanin su? Nawa mutum yake nema ya rayu? Saboda tsabagen zalunci sai a ɗauke kuɗin local government, sai a zo na a wani project da shi a state. Wannan duka gwamnoni haka suke saboda tsabagen zalunci. Kuma constitution ba ta yi ku riƙe musu kuɗi ba kuma ku kashe musu. Ta suka a samar da joint account tsakanin local government da state government, ku ringa kulawa da yadda suke kashe kuɗaɗensu. Ka je karanta section 162 na constitution, subsection 6 da subsection 7, shi wannan maganar. Amma saboda tsabagen zalunci je da suke sun mai da kamar yadda malam ya faɗa, local government sun bushe, da haka duk sun zo sun cika mana gari. Kai dai ka san baka taba ganin shekarar da ake bara a ko ina ba irin wannan. Me ya jawo? Shine dokar da suka yadda da ita ma. Da haka ne nake kira ga 'yan majalisun tarayya da senate da rep, lallai wannan section din ya kamata a yi amending shi kiliyani ya ɗauki cewa kawai a ɗauki kuɗin local government a ba su. Federal government suna yin duk abin da ya kamata. An ba ku palliatives kun cinye, an ba ku kuɗin local government kun hana su, an ba ku kaza kun riƙe. Kuma saboda tsabagen rashin kunya kaga mutum wai ya fito yana cewa wai shi kishin talaka yake yi. Kuma wallahi bari in gaya mu gaskiya, kaga wannan abin da suke yi, to suna da tsare-tsaren su na 'ya'yansu da jikokinsu su zo su mulke ku. Ma'ana sun gama sacewa a zamaninsu kuma su turo 'ya'yansu masu sace. Da haka su gaba ɗayansu shugabanni ne. Na taɓa faɗa wata magana, na ce wai yanzu ya kamata idan ni gwamna ne kuma a ce wai danginmu ma akwai kwamishina akwai wani waye, ai bai kamata ba. Na zama gwamna, kai ka zama kwamishina, wannan ya zama senator, wannan ya zama rep, kowa ya wakilci al'ummarsa a cikin arzikin don a samu walwala. Amma sai mutum ya zo shine gwamna, ɗansa kwamishina, ɗan kaza kaza, ɗan kaza kaza. Kuma ba wai alfahari ba, bokon nan sun fi min boko ne. Saboda tsabagen san kai. Amma kuma da laifinku. Ana magana ai sai ga mutum Ustaz wai ai siyasa ta yin iska ce, shi ya ki zuwa yayi. Da a ce a cikin kuna ake samun kansila da ciyaman da rep da waye da sauransu, wallahi na tabbatar cewa ko za ku yi son zuciya za ku kwatanta. Allah ta'ala ya shirya da mu. Sannan ya cin abin da zai taimaka shine price control. Yanayi ne yake sa wani abin a zo a yi shi. Ina jin Tanzania ne ko Senegal akwai wanda suka yi doka akan price control, kuma wannan ya ba su sauƙi a cikin rayuwarsu. To ya kamata shugabanninmu su duba wa'annan 'yan kasuwan da mallam ya magana akan su, wallahi akwai waɗanda azzalumai ne su. Mutum ne ya sai kaya dala tana 1200, da ta kai 1900 ya ƙara kuɗi, kuma dalar ta ƙara dawa 1200, kuma zai sai da kayan a yadda yake sayar da su a lokacin ba. Wallahi idan aka ci gaba da tafiya haka, wallahi wani sai ya zo yana neman abincin da zai ci so ɗaya a rana ya rasa shi. Sannan iya daga cikin abin da ya kamata ya ba mu mafita shine sai an gyara siyasar mu. Dole ne sai an gyara siyasa. Abin da nake fi da gyara siyasa, dole a samu mutanen kirki, a samu wani Ustaz as-salafi shine shugaban jam'iyyar Kumbotso Local Government, a samu wani al'afari iya can wajen su Mallam Tarayim can wannan Ungogo Local Government. Ina ga mu gaskiya, sai an samu irin waɗannan, a samu delegate mutanen kirki su zaɓo mutanen kirki wanda za su taimaki al'umma. Saboda yanzu duk wanda ya boko yanzu to sata ce a gabansa. Amma Allah da muke da shugabanni waɗanda ba 'yan boko ma an fi samun sauƙi. To bokon nan kun yi, kun zo kun jibge duk kun tare a masallaci. To ya kamata a gyara siyasa. Dole sai mun daina siyasar kuɗi, dole sai mun daina mi siyasar manufa, mu daina yin ta kuɗi. Kuɗin da za su ba ku la yusminu wala yughni min ju. Sannan lokacin da suke da buƙatar ku za su ba ku, in suka riga suka hau kujerar kun daina ganin su.
Iya daga cikin abin da zai taimaka mana shine mu kwaikwayi ƙasashe kamar guda uku a Afirka, kamar Tanzania, kamar Senegal, kamar Burkina Faso. Wannan na kasa a matsayin misali. Mu kalli irin su abin da Ibrahim Traore ya yi, mu ga irin abin da shugaban Senegal ya yi da na Tanzania, don a attacking wannan economic hardship ɗin da ake ciki, ma'ana matsalar tattalin arziki da ake ciki, don a attacking shi. Malam ya magana akan buɗe boda. Gaskiya ni ma har yanzu ban ga sharrin buɗe boda ba. A alkhairin rufe ne ban gani ba, amma buɗe ban ga sharrin sa ba. In ka ce wai saboda insecurity, me ba a yi? Kana kallon wannan insecurity fa ana yi ne dan a karya arewa. Wani yake bani labari cikin Katsina, wani rashin mutunci. Kawai wannan bandit din sun shigo gari, kawai suka ga ana suna, sai suka ce ina jaririn? Sai aka ce ga jaririn. Wannan taushen da aka tafasa a nan suka tsoma jaririn. Dan Allah, wannan me zai ƙara mutum? Dan mutum yayi wannan, me zai ƙara masa? Da ƙarshe akwai makircin a cutar da mu arewa, a ci mutuncinmu, a wulaƙanta mu. Iya daga cikin abin da zai taimaka mana mu a karan kanmu a cikin wannan yanayin, sai mun rayuwa ta gaskiya. Rayuwa ta gaskiya. Shi sa nake ba mutane shawara, kaga in baka da kuɗi, ka ringa ɗinka yadi, ka rabu da shadda, ka ɗinka yadinka mai kyau, zai daɗe kana murasa. Duk wata rayuwa ka rage. In kana dole abincin gidanka sai da nama kullum, kai ba mai kuɗi ba ne sosai, kakka ɗora kanka, rage. Duk abin da za ka yi na rayuwa ka rage, ya zama moderate, ka dawo tsakiya. Kar ka takura wa iyalanka, amma wannan almubazzarancin ka rabu da shi. Ka rayu rayuwa ta gaskiya, saboda rayuwar ƙarya ma ta jefa mu cikin wannan al'amarin. Sai ga mutum ɗan talaka fa, gidansu ba gidan ƙasa ne ya taso fa, wai sai zo wai shi wai wallahi ba zai isa shadda ba inda ba gezna ba. Da haka in ya samu 200,000, maimakon ya mori 100 ya taimaki iyayensa da 50, ya ajiye 50, a duk sai je siyo gezna da su. Kaga ɗan talaka fitik, bai da ko sisi, a gidan haya yake, wai sai ce wai shi sai iPhone 15 ko 16 ko ita zai riƙe. Ko me laifin wannan? Ya ɗora kan so ta rayuwa ta bala'i, ta musifa, ta ƙarya. Wallahi sai mun rage rayuwarmu, mun dawo daidai da daidai. Muna magana da wani akan yana cewa wai haihuwar 'ya'ya ce ta sa ake shan wahala. Na ce wallahi zaluncin shugabanni ne da kuma ƙaryar da muka ɗora kanmu, domin mu Allah ya gama mana komai, ya gaya mana. In ka karanta tafsirin Ibn Kathir, da ya zo daidai gurin wala taqtulu auladakum min imlaqin, sai ce nahnu narzuqukum wa iyyakum. Da ya zo gurin wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, sai ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ibn Kathir ya ce wannan ayar tana magana ne akan kana cikin talaucin kuma za ka haifi 'ya'ya. Shi yasa Allah ya fara baka garantin cewa ka haifa ba damuwa, mu ne za mu azurta ku, ku da kuke cikin talaucin, 'ya'yan kuma da za su zo mu ne za mu azurta su. Wannan kuma kana cikin wadata amma kana jin tsoron irin 'yan bokon nan, kana jin tsoron ka haifi 'ya'ya ka shiga talauci, sai Allah ba garanti to 'ya'yan da kake tsoron haifa ka shiga talauci, nahnu narzuquhum wa iyyakum, kuma mu muke azurta ku. Shi yasa hadisin Ma'qil ibn Yasar ya ce da Annabi sallallahu alaihi zai auri mace ba ta haihuwa. Manzo ya ce a'a, ya zo na biyu a'a, na uku sai ya ce tazawwajul walud al wadud fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Kuma kalla hadisin Abdullahi dan Umar dake cikin Bukhari da Muslim, idan mutum ya kai wata 4 a cikin mahaifiyarsa ake aiko mala'ika a rubuta mai abubuwa guda 4: arzikinsa, ajalinsa, aikinsa, shaƙiyi ne ko sa'idi. Kuma da kansa Annabi sallama ya ce rai ba za ta mutu ba sai ta gama cinye arzikinta. Don haka Allah ya tanadar wa duk wanda zai zo duniya arzikinsa. Sai dai irin wannan baƙaƙen azzaluman da muke samu a matsayin shugabanni kawai su danne su kwaci. Amma wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Da haka wannan ba gaskiya ba ne. Yan boko aqida ne suke faɗa wannan maganar. Ka kalli ma rayuwa ta yau da gobe, ka kalli mai mata biyu, zai wahala ka sami mai mata biyu, mai mata uku, balle mai mata huɗu ka samu dan maula a ciki. Aksarin yan maula gwagware ne da masu mata ɗaya.
Su ne 'yan maula, kullum suna cikin babu. In kuma ka ce ba za ka haifi 'ya'ya ba, na taɓa faɗa wani labari. Wani mutum ne yana haihuwa, da yana haihuwa sai aka ba shi shawarar yi wannan harka, sai ce shi ba zai ba. Sai ce dalilin da ya sa ba zai ba, ya san mutumin da ya haifi 'ya'ya wajen guda 9, amma na bakwan ne ya kuɗi, ya ɗauki nauyin sama, ya ɗauki nauyin ƙasa. Ya ce da ya yi planning ya tsaya 'ya'ya uku, da duk talaka za su mutu. To da haka iya daga cikin abin da zai taimaka mana a sami 'yan kasuwa masu tausayi, su ringa tausaya mana. To ina ganin a taƙaice waɗannan abubuwan idan mun kalle su da idon basira, mun faɗaɗa tunaninmu, za mu iya samun sauƙi a cikin rayuwa. Shugabanninmu su sani sace-sacen da suke yi, wasu daga cikin suke sace-sace, wallahi ba wai talakawa suke cuta ba, kan suke cuta. Da ma hadisin Abu Huraira, hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya magana waye waye muflis, waye wa za a yi wa fallasa, waye za a yi wa, abin da ake nufi shine wa za a wawashe yau abubuwan shi na lada. Da ƙarshe dai Annabi sallama yake cewa wanda za a yi wannan warwaso shine mutumin da zai zo ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga ayyukan alkhairi, sai dai wannan kazafi, ya yi gulma wannan, ya zagi wani, ya ci dukiyar wani, ladan fa yayi qualifying sai shiga aljanna. Amma dole za a wawashe wannan dukiyarsa ta hanyar me? Ta hanyar biyan mutane. Ya zagi wannan, a ba wannan zagin ladansa gwargwadon zagin da ya masa, yi wannan kazafi haka, ya ci dukiyar al'umma kaza, sai ya wayi gari ba shi da lada ko ƙwaya ɗaya, kuma ba a gama biyan mutane ba. To ta za a biya? Shine waɗanda ba a biya ba, ya zagi wannan ba a biya shi ba, sai a ɗauko zunubin wannan gwargwadon zagin da ya mai sai a ɗora masa. Ya ci dukiyar Malam Ali, sai a ɗebo gwargwadon zunubinsa na Malam Ali, gwargwadon cutar da ya masa sai a bashi, sai wayi gari bai da komai sai zunubi, sai a wurga shi a wutar jahannama. Kuma su fahimci cewa ba wai kuɗi ba ne kaɗai jin daɗin rayuwa, ba kuɗi ba ne jin daɗin rayuwa. Allah in ya ga dama sai kana gama sace dukiyar mutane, hau da kai kan jirgi, in ya so ya faɗo da kai spinal cord ɗinka ya baje, daga nan ba kai ba jin daɗin rayuwa. Ko ya haɗa ka da wata muguwar cuta da kuɗi baya maganinta. To da haka su ji tsoron Allah su gyara. Gwamnoni da kuke ganin su, ba mu da maƙiya mu a matsayin talakawa irinsu. Duk wani abu da zai biyo sai sun tare. Sannan iya daga cikin abin da ya kamata mu gyara, abin da malam ya gaya mana yanzu, a ce wai 'yan daba wai sun hana mutane sallar juma'a, taron masallacin juma'a ba. Me yasa ku ba za ku ɗauko makami ba? Allah ya ce in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa turjuna min Allah ma la yarjun. In sun sare kun ji zafi, su ku sare su ganin ba zafi mana. Amma kowa ya gudu ya zama zabo. Yanzu cikin masallacin nan sai a zo a ce ga wasu 'yan daba 100 kuma sai mu gudu akan me? Mu zo mu samar da aminci, ko mu ba za mu rayu ba don wasu su rayu. In muka kyakkyawan niyya muka fito muka tinkare su, wallahi Allah zai ba mu lada ko da sun kashe mu. Wannan aina daga cikin yaƙi a hanyar Allah. A ƙyale bayin Allah samu damar da za su bautata Allah. A ce a garin Kano 'yan iskan yara 'yan shekara 20 25 sun hana wa a zo a yi sallar juma'a. A cikin satin nan na tuwo na zo dan agundi, na ga kawai juyawa ake, sai na juya na dawo. Ina dawowa gida, ina zuwa rijiyar zaki, kawai sai na ga daidai wannan ring road haka, sai na ga yara 'yan daba sun fi 100 da makamai da komai sun zo sun cika titi. Haka cikin su na wuce na shiga gida. Haka za mu bar wa'annan yaran kawai zo su ringa yin abin da suka ga dama? Responsibility ne na iyayensu su ɗauki mataki. In iyayensu ba su ɗauki mataki ba, mu mu zo mu haɗa kai tare da hukuma mai maganin kowa. In kuma hukuma ba za ta yi maganin komai ba, to mu za mu samo wa kanmu aminci da tsaro, saboda constitution a chapter 4 ya yi bayani akan self defense. Dole ne mu ba kanmu kariya, ba za mu bari wani kawai ya zo ya kashe ma kawai muna kallon sa ba. Amma zancen guduwa babu, zancen guduwa kar mu yadda mu gudu. Sannan kuma haƙƙi ne na hukuma ta ba mutane tsaro.
Domin chapter 4 gaba ɗaya na 1999 Constitution, tun daga section 30 wani abu har zuwa section 45, yana magana ne akan yadda za a samu ɗan ƙasa zaman lafiya da security da abinci da gurin zama. Har ma a ƙarshe a section 45 ya bayar da wani provision cewa duk wanda zai zo ya taɓa public safety, public morality, right of others, to za a yi amfani da force, da ƙarfi, gwargwadon ƙarfin da ya amfani da shi don ya raba mutane da wannan, shi a raba shi da wannan ɗin. In ya zo da ƙarfin da zai iya kashewa, hukuma ta zo da ƙarfin da ta iya kashe shi. In ya zo da ƙarfin da zai iya lahantawa, hukuma ta zo da ƙarfin da ta iya lahanta shi. Amma wannan bala'in da muke tinkara ya fi kowane bala'i, daga yunwa da yunwa da wannan. Dama ai menene zaman lafiya? Abinci ne fa da zaman lafiya. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasnaun. A samu abinci, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. A samu abinci, a samu tsaro. To babu tsaron, ba abincin, ba tsaron, amma kawai an zo ana waɗansu rigingimu da ba su da wani dalili. Ga abin da za a yi tackling, wannan abin shi kamata a zo a yi tackling, kuma wannan responsibility ne na gwamnati. A Kano in babu security, wajibi ne gwamnan Kano ya samo wa 'yan Kano security. In bai samo wa 'yan Kano security ba, bai yi aikin da aka zaɓe saboda shi ba. Ba za ka zo ka ringa cewa ai wai gwamnatin da ce ta jawo. Kaddara gwamnatin jiha ta dawo, ba sun taɓa yau shekara guda, amma tsawon shekara guda ba a iya maganin wannan ba. Me yasa? Me yasa ba za a yi ba? Muka ga dai mutane da yawa in rigima ta haɗa su, wanda suke cikin gwamnatin kowaccen ko wannan, su suke ɗebo fa 'yan daba su gatanta, suna ba su kuɗi su ba su kariya. Ba su suke ɗebo su ba? Ka ɗebo su, ka legalizing ko kuma ka yadda da abin da suke yi, to kana promoting su ne. Za su dinga jin ai muna da amfani, dole sai an zo an neme mu. Da haka za su ci gaba da abin da suke yi ne. Kuma wallahi sama da shekara 10 na san wani bawan Allah, ɗan daba ne kawai ya kashe wani, ya cika mai wuka ya mutu. Sai ke ga mai gidansa, wallahi kawai ina ɗan sa wuka sai na ji hanji, sai na ji ɗoyin kashi. Wallahi kai faɗa mai gidansa, mai gidan ya ce kwantar da hankalinka. Kuma wannan yaron yana yawo yanzu a bayan ƙasa. Malam ya mai mota shaida ne, na je gurinsa a Women Center, kawai muka ga waɗansu yara da makamai sun biyo 'yan sanda da gudu har kwalli. Na dinga mamaki. Daga nan wani guri muka je da malam sai muka ga wani aboki na police, mun yi wasan ƙwallon kafa da shi. Sai nake tambaye sa ya kaza kaza, ya ce malam bari in gaya ma. Ya ce wallahi yaran nan idan mun kamo su ma mun kai su, 'yan siyasa suke fito da su, 'yan siyasa suke zuwa su fito da su. Kuma wannan yaran in ka bari suka gane ka, to wata rana sai sun kashe ka. Sannan abu na gaba, lokacin da suka biyo mu da makamansu, mu fa ba a ba mu izinin mu harbe su ba. To tsaya za mu sassare ba dole mu gudu ba. Malam, a irin wannan ƙasan muke fa a yanzu. Abin da zan rufe da shi na ƙarshe, nasiha ta ga dukkan 'yan siyasa: ba wanda yake bayar da mulki sai Allah, akan ka'idar qul illahumma malikal mulki. Sannan idan Allah ya baka mulki, wallahi akwai ranar da zai tuntsiye ka sai ya tambaye ka akan wannan mulkin da ya baka. Sai ya tuntsiye ka. Da haka shi mulki in ka same shi, ba girman kai ba jiji da kai, Allah ne ya so ka yi. Da Allah bai so ka yi ba, da ba za ka yi ba. Kuma wani abu nake so in ja hankalin 'yan siyasa akai shine, in ka samu nasara, ka yi haƙuri da duk abin da zai samar da matsala a cikin al'umma. Ka yi abin da yake shine daidai wanda zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ƙarfin bayinsa. Yau idan Allah ya ce ka kanannaɗe, sai ka kanannaɗe. Yau Allah ya ce kana zaune a nan riɓe, kawai riɓe za ka yi. Amma ka gaya min wani irin adadin laifi ne ba a yi wa Allah, amma Allah sai jinkirta ma ko za ka tuba ka shirya ka dawo kan daidai. Allah bai san shirka. Saboda Allah bai san shirka ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'budu kun min ash-shakirin.
Allah ya ce hatta Annabi sallama in yi shirka fa, da zai shirka da Allah ya bata ayyukansa, ya kasance ya sa shi daga cikin wanda za su yi asara. Duk wani annabi da ka sani ya kai sai da Allah ya ambace shi cikin suratul an'am, ya ce da za su yi shirka da ya bata ayyukansu. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Ilyasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Sai ce min abaihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wastabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika hudallahi yahdi bihi Allah man yasha'u min ibadihi. Sai ce walau ashraku, da za su yi shirka la habita anhum ma kanu ya'malun. Amma ana wa Allah shirka ko ba a yi? Ana cewa Allah yana da ƴaƴa ko ba a faɗa ba? In an ce Allah yana da ɗa, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Duk wannan ana wa Allah da duk wani irin laifi da ka sani. Wani ma yazo ya ce ba Allah, ya dan jahannama sai ya ce ma babu Allah, duk addini ƙarya ne. Amma Allah da yake alhalimu ne sai ya ƙyale. Amma su 'yan siyasa a yanzu, ko ya za ka saba musu, ko da abin da suka zo da shi son zuciya ne ka saba musu, wai sai sun ɗau mataki a kanka. To ku in Allah ya ce zai ɗau mataki a kan zaluncinku da satarku da rashin mutuncinku, akwai wanda zai fito da gidansa? To ku ji tsoron Allah, ku ƙyale al'umma ta zauna lafiya. Mu yanzu abin da muke buƙata a Kano, a samo ruwa. Bayan ruwa a san hanyar da za a samu abinci. In muna daga cikin state ɗin da aka ba palliative, don Allah a kawo mana kayan mu a raba mana mu ci mu ƙoshi. Amma mu wani rigimar sarauta ba rigimar mu bace. Ku je can ku yi kayan ku. Duk wani abu da kake tunanin za ku je ku yi abun ku, mu wannan bai shafe mu ba. A samu tsaro, a maganin yan daba, a kawo abinci, a kawo ruwa, talaka su zauna lafiya. Wannan shine abin da ya kamata a yi. In kuma ba ku yi ba, to muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganin ku da abin da ya ga dama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna yi wa Allah ta'ala godiya. Lokaci ya tafi, ba za mu tsawaita ba. A cikin jawabai da aka gabatar akwai wato gamsarwa insha Allah ta'ala ga dukkan mai hankali. Fatan mu Allah ta'ala ya samu fahimta kuma mai aiki da shi. Sakonni da aka isar Allah ta'ala ya kai su zuwa ga kunnan waɗanda ake nufi, kuma su fahimta cewa abin da ake faɗa ba gaba bace, ba ƙiyayya bace, a'a neman gyara ne, shine ake nufi. Allah ta'ala ya fahimtar da mu baki ɗaya, ba mu ikon aiki da abin da aka sanar da mu. A za mu haɗu insha Allah ta'ala ranar Laraba a Gwammaja bi iznillahi ta'ala. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Malamai da suka bar jawabi da bakin mu duk muna musu godiya. Allah ta'ala mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.